Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci, wanda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, yake amsa saƙonnin tambayoyin da kuka turo. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ke jagorantar shirin a daidai wannan lokaci. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam, menene hukuncin albashin wanda yake amfani da takardun wani ba nasa ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Amma badu, assalamu alaikum karo na biyu. To, alhamdulillah, idan mutum ya karɓi takardar makaranta ta wani kuma ya je yake aiki da ita a wannan wata ma'aikata, to ana kallon abin ta fuska guda biyu ne. Fuska ta farko da za a fara kallo shine, shin aikin ma da ya je zai yin ya iya ko bai iya ba? Kaga haɗari guda biyu kenan.
Ƙwarai.
Mutum ne bai taɓa yin harkar likitanci ba, ya je ya karɓi takardar mai yin likita, ko ya sata ko aka bashi, ya je zauna yana rubuta mutane magani. Na farko dai bai san ma maganin da zai rubuta ba. To muƙaddara ya san sunayen magani, kawai ya riƙa rubuta mutane magani ba tare da yana da ilimin cewa wannan sai an sha shi za a sha wannan, wannan ana haɗa shi da wannan, wannan za a sha sau ɗaya, wannan za a sha sau ba shi da wannan, kawai rubuta yake. To kaga wannan cutar da al'umma yake yi, kuma abin da yake yi haramun ne. Na biyu, a'a, ya iya aikin, yana da ilimin da zai iya koyarwa a makaranta, a aji, ya shiga makarantar shi ma ya yi karatu, amma dai wani dalili ya sa bai samu takarda ba, ya dawo ya zauna haka, sai wani ya ba shi takarda ko dai aro, ina ganin kamar aro aka ce ko kwa ya ɗauka dai ba wata wani ba.
Na eh, ko haka dai ara yayi.
To idan ara ya yi, kaga babu wani cin amana a ciki, ya iya aikin kuma ya ari takarda, babu wani abu da zai nuna haramun a cikin wannan, duk da a dokar ƙasa laifi ne, a wurin hukuma laifi ne yin haka. To amma a shari'ance idan ka kalle shi haka, babu wani cin amana da wani cutar da wani da ya yi ko wani abin da ya kama da haka da haƙƙin wani zai bi shi, tunda ya iya aikin kuma takardar bashi aka yi. Babbar illa shine ya zama takardar ba bashi aka yi ba kuma bai san aikin ba, wannan kaga cutarwa ne. Idan kuma an kalli irin wannan ɗin, ai akwai da dama wanda shi takardar tasa ce amma bai iya aikin ba, kuma za kuma a ɗauke shi, shi ya yi takardar kuma a bashi aikin ya je bai iya aikin ba ya yi. Ba wata ma'aikata da za ka je face sai ka samu irin waɗannan mutanen wanda ba su san aikin ba kuma suna da takardar. Ya aka yi dai sun dai samu takardar tasu ce, ko su suka yi jaraba ko ba su suka yi ba, tara tara aka yi, ya aka yi dai oho. To kaga wannan ba ƙaramar matsala ba ce ko larura ce ba. Ala ayyi halin, haramun ne mutum ya saci takarda ta wajen aiki, bayan ya sace ta kuma ya je ya kama aiki da ita, wannan haramun ne, laifi ne, ba za a yi haka ba. Amma idan ara masa aka yi, wani ya ce je ka yi, to wannan wataƙila zai iya zama makaruhi. Wallahu a'alam, Allah ya taimake mu.
Amin.
Na.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Mutum ne ya kama gidan haya kuma ana bin waɗanda suka tashi daga gidan kuɗin wutar lantarki. Shin wanda ya shiga gidan shine zai biya kuɗin?
To, ya danganta da irin ɗabi'ar da ake da ita a garin da kuma wajen da suke. Wannan dai shi ya yi amfani da wuta ya tashi kuma ya tafi bai biya ba, kaga bashi ake bin sa idan shi ne ike biyan wuta kenan. Idan ya zama gida shi ne mai biyan wuta, a al'adar gari gida ne yake biyan wuta, ni da na zo na shiga haya ba na biyan wuta, amma mai gidan shi ne zai biya wuta. Saboda haka wani ya zo ya shigo gidan, kaga yanzu shi ma haya ba kuɗin wuta ba a kansa yake ba, yana kan mai gida kenan, shi ne zai biya. Amma idan ya zama na cikin gida shi ne mai biyan wuta, Mai gida ba ma ruwansa, ba shi ya kirawo NEPA suka ja wuta ba, shi ne ya kirawo aka ja wuta na cikin gida, kuma aka tara masa bashi a kaya gudu ya tafi. Kaga alhaki yana kansa, haƙƙi yana kansa kenan.
Na'am.
Dan shi ya amfana da wuta kuma shi ne ya tafi ya barta. Ba wani ba zai zo ba ya zo ya zama kura da shan bugu gardi da an shafura. Amma idan ya zama al'adar ƙasa gida ne yake biya, ni ba ni nake biya ba, kuma na shiga gidan ina da dama in fita in tafiya ta a koda yaushe ba tare da na ba da wani abu ba, tunda dama ba ni nake biya ba, gidan ne yake biya. Da can asali ko a nan ƙasar mu haka ake, za ka ga ana bin gida bashi ne.
Na'am.
Na ga har yanzu ma haka yake. Yanzu in ka sai da gidanka ka tashi ka tafi, in dai da wuta da mita, in aka tashi kawo takarda za a ce already dai ana bin wannan gidan wannan kuɗin har yanzu a nan ƙasar mu.
Na'am.
Haka za a ce, saboda gidan ne yake biya ba na cikin gida ne yake biya ba.
Na'am.
To amma idan gurare ne marasa mita irin wanda ake biyan takarda kawai a ba da kuɗi a takarda a je a rubuta, to na cikin gida da ake bin sa bashi shine zai biya bashi. Saboda haka in ya gudu ya gudu da bashin mutane, shine zai biya bashi. Allahu a'lam.
Na'am.
Na'am.
Fatan alkhairi a gare ku. Malam, mutum ne ɗan kasuwa ya siyo kaya iri ɗaya, shin zai iya sayar da su akan farashi daban-daban?
To watakila dole ne sai an san meye dalilin da yasa zai sai da su farashi daban-daban. Watakila kamfaninsu ya sha bamban, ko an fi son wani kamfani akan wani kamfani, ko an fi wawar wani kamfani akan wani kamfani. To wannan shine zai iya bayuwa a wajen farashinsu ya zama daban-daban. Amma kamfani ɗaya ka sayo su, kuɗi ɗaya ka sayo su, ƙira ɗaya, quality ɗaya, quantity ɗaya, to me zai jawo ka raba musu kuɗi? In tsada za ka kai tsada a kansu, in araha za ka kai araha a kansu. Amma raba musu kuɗi zai iya bayuwa ne ka ɓata kamfanin, domin in ka ce wannan ₦10 wannan kuma 15, so wani zai ɗauka cewa mutanen nan suna yin mai kyau ne suna yin mara kyau. Gashi dai duk iri ɗaya ne, amma ɗaya mai kyau ne ɗaya mara kyau. Daga nan sai fara sukan ma'aikatar ko kamfanin da cewa suna yin mara kyau.
Na'am.
Amma haka yake, eh haka yake, iri ɗaya ne. Amma in kamfanin su daban-daban ko kuɗi ɗaya ka siyo su, ka ga dama sai ka raba musu. Ka ce wannan kuɗinsa kaza, wannan kuɗinsa kaza, kuma ruwanka ne kai da masu sayarwa. To amma dai ko me kai kake da damar ka sa riba akan kuɗinka ko ka sa faɗuwa. Da haka in ka rarraba kuɗinsu daban-daban ba wanda zai ce dan me yasa ka rarraba kuɗinsu daban-daban. Sai dai ana buƙatar a ji meye hikimar rarrabawar. In ka yi bayanin hikimar, ita ce za ta bayi ga halaccin abun ko haramcinsa. Allahu a'lam.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum malam. Mutum mai kiran sallah zai iya saka kiran sallah harami a lasifika maimakon ya kira da kansa?
To ya danganta. Idan ya zama mai kiran sallah ba zai iya yi ba, shi bai iya kiran sallah ba kuma shi ne ladani, sai ya kunna na harami idan lokaci ya yi mutane su ji su taho sallah. Wannan babu laifi, babu wanda zai ce masa bai halatta ba. Amma ka iya kiran sallah, to me hikimar ka ɗauko na harami ka zo ka rinƙa sakawa? Babu buƙatar haka. Kai za ka ƙwalla da kanka yadda kowa in ya ji muryarka ya san wane mai kiran sallah ya kira, lokacin kiran sallah ya yi. Asali ku kiran sallah harami wanda duk ya san shi ya san ba kiran sallah ne da ake yi a taho sallah ba. Kiran sallah ne kawai da ake jinsa saboda sha'air ne na addini ake sha'awa. Amma idan kai ne kai kiran sallah, tun da kai an san muryarka, babu wata damuwa. Kaga ina jin muryarka na san wane ne lokacin sallah har yayi, zan ce ga wane har ya kira sallah. To wannan shine abin da ya kamata. Amma in akwai wata larura, ko yana ciwon maƙogwaro ba zai iya ƙwallawa ba, ko kuma bai iya kiran sallah ba an naɗa shi, ko wani dalili da zai sa dole sai wani ya yi ba shi ba, kuma ba wanda zai yi sai rediyo, sai ya kunna na rediyon sai ya yi. Ya yi daidai da mai karantar da Ƙur'ani wanda wataƙila ba zai iya karantar da Ƙur'anin yadda ya kamata ba, sai ya kunna malami wanda ya iya karatun Ƙur'ani ya sa ɗaliban a gaba su rinƙa bin wannan karatun su koyi karatun yadda malamin nan yake faɗa. To kaga wannan shi ma ya yi daidai, babu wani damuwa. Amma idan kai za ka iya yi, ba buƙatar sai ka sa wani malami. Allah ya taimake mu.
Amin.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku bibiye mu akan shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram akan Matashiya TV. Ko kuma ku aiko mana da saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Kuna M Limansi Star Communication.
Wace unguwa ke?
Rimin Auzina Fegi.
To kamar mai da me ake sayarwa a cikin shagon?
Muna sai da abubuwa daban-daban da wayoyi ma manya ga su nan irin su Manyan wayoyi Redmi kamar Huawei, ga su nan irin su Samsung, irin su iPhone da sauransu, irin su Huawei Y9 Prime, Nova 5T, ga su nan dai da sauransu dai da dama. Sannan kuma akwai kayan spare part na waya, akwai cajoji original da muke siyarwa da earpiece original manya-manya. Duk abin da ya danganci original na waya mu shi muke siya, ba ma sai da kwafi. Yawwa, sannan kuma muna flashing. Muna in misali aka ce flashing kamar waya kwakwalwarta ta samu matsala ko kuma tana rubutun da kanta, da akwai abin da muke mata a kwamfuta, za ta dawo normal, za ta seta kanta yadda take kamar sabuwa yadda ta zo, sai dai kai mata sabon setting. Tun muna yi filafilai ma kuma muna tura, tunda muna da contact da wanda suke bamu fim ɗin, ba wai muna yi kai tsaye ba ne. In mun yi downloading to amma muna siyan fasta. Yauwa, to shine.
To kamar mai neman ku ne ya samu a wace lamba waya ya samu?
In mai neman mu muna da lambar waya kamar haka. Muna 0H1 69 65 60 71. Wannan ita ce.
Yanayin wayoyin da kwastoma suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni.
Muna ba mutane wayoyi sosai fiye da yadda kake tunani a Kano. Muna sai da wayoyi, muna sai da wayoyi sosai. Don ko kasuwa mutum ya je, inda ya faɗi wannan sunan fitacce ne waje da dama ma kuwa a cikin garin Kano.
Kuna da branch a wasu shaguna a kasuwanni?
Eh, akwai branch. Idan mutum ya je kasuwa Alkhairat ma ya ce ina ne wajen Limansi, an sani sosai ma kuwa. Nan ma tun daga ƙofar mata abin da ya kai ciki Jawala Alkhairat duk an san guri na.
Muna kasuwar Alkhairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha,
Shago wani shago?
Number 1 BBT Zara Gallery,
Sunan nan shago.
Bala 100,000.
To, kuna yin wa irin kasuwanci kuke a wannan shago?
A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu. Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, sikirin da sanso da sauran abubuwan da ya danganci waya.
Kamar wace irin waya da waya kuke gyarawa a nan wajen?
A nan muna gyaran manyan manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Duk abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Kamar irin kwastomomi da suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku ku yi ɗin kayan su?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna turawa kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani inda yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media a
Eh, lamba ce 0H166786633.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, miji zai iya bin matarsa sallah?
To, menene ya jawo ya bi ta sallar? Shine abin tambaya. Haka kawai lafiya lafiya ta ce ita ce liman shine wannan, a'a, wannan ba a yin haka. Liman shi namiji shine yake zama limami, ba mace ce take limanci ba. Maza har musamman ma a nan mazhaban mu ta Malikiya mace ba ta yin limanci. To amma mu ƙaddara wataƙila akwai wani dalili. Dalili shine shi bai iya komai ba. Ita ce mai karatun kuma shine sabon musulunta ne, ba abin da ya iya, ko Fatiha bai iya addinin musulunci ba. Sai ta yi masa limanci sai ya bi ta. Hadisi ya tabbata, wato ainihin manzo Allah sallama ya ba da dama ga wani bawan Allah ko ga wata baiwa Allah tana limanci wanda a gidanta take yi, daga cikin wanda suke bin sallar har da akwai namiji guda ɗaya. So kaga wannan babu wani laifi kenan. Idan akwai wani buƙatar da ta sa za a yi hakan sai a yi. Duk abubuwan da aka ce ba za a yi ba haramun ne, to ana iya halatta su su zama za a iya yin su idan ya zama akwai buƙatar haka a yi. Amma haka kawai miji kai da karatunka tsohon musulmi ne kai ka yi karatunka da komai, ita ma da nata karatun, kawai dai saboda ana ƙaunar juna sai a ce zo kai ke ce liman ni ne abun nan, kuma sai ka zo a sake a sa sallah, wannan ba za a yi haka ba.
Saboda ba buƙatar yin hakan tunda kai ne za ka yi, kai za ka yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam. Mutum matafiyi ya yi sallar Juma'a zai iya tashi ya yi ƙasaru?
To yaya kuma matafi ya yi sallar juma'a ya tashi ƙasar? Ban gane ƙasarun kuma da zai ba.
Yana nufin ko kamar sallar la'asar bayan ya yi sallar Juma'a.
To idan magana ce ta matafiyi dai, shi matafiyi babu juma'a a kansa, an ɗauke masa juma'a. Kamar yadda aka rage masa yawan sallah daga azahar, daga raka'a huɗu ta dawo biyu, to haka aka ɗauke wa matafiyi juma'a, babu juma'a a kansa, babu buƙatar sai ya je ya yi juma'a. To idan har an ɗauke masa juma'a kuma wace ƙasar kuma zai yi? Kaga babu wani ba a wacce kuma tashi zai yi wani abun nan. To kaga kenan ba zai juma'a ba, balle ma a ce yayi juma'a. Ƙasarin ita aka sani ita zai yi. Saboda haka sai ya sallah azahar ɗinsa raka'a biyu, sai kuma ya zo ya yi. In kuma sallar juma'a tasa ta same shi available, matafiyi ne ya samu sallar juma'a available, wataƙila gurin da ya je gurin sallar juma'a ne, ko kuma kan hanya an tsaya a mota ana sallar juma'ar, sai ya sauko ya je a yi sallar juma'a da shi. Bayan an yi sallar juma'a da shi kuma ya ga yana da buƙatar akwai ɗan damar da zai sallar la'asar ɗinsa, tunda in an hau ba za a sake tsayawa ba wataƙila. Shi kenan sai ya sallar la'asar ɗinsa, ya haɗa la'asar ɗinsa da azahar ɗinsa a yi. Amma in dai suna da kyakkyawar fahimta ta addini, to idan sun ga ana sallar juma'a ba za su tsaya ba, sai su wuce abin su yi tafiyarsu. Sai la'asar ta kawo kai ko sai la'asar ta yi sai su tsaya, sai su yi sallar azahar raka'a biyu, sai su yi sallar la'asar raka'a biyu, sai su hau su yi tafiyarsu. Wannan shine abin da ya kamata su yi. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Menene hukuncin ma'aikacin jinyar da yake yin aiki bai duba mara lafiya ba har ya mutu? To malam, sai ya yi kafara?
To ma'aikacin jinya ba shine mai aiki, ba shine likita ba. Yana duba buƙatuwa ne ta wanda ake jinya. Idan ya zo ya ga buƙatarsa, akwai buƙatar a yi masa allura, akwai buƙatar a yi masa ƙarin ruwa, duk wani abin da ya kamata dai wanda shi haƙƙinsa ne zai iya yi, shine zai yi masa. To kaga abin da ba nasa ba ba zai iya yi ba, har ya kai ya mutu akan abin da ba haƙƙinsa ba ne, ba shi ya kashe shi ba. Wannan kenan. Ko kuma an ce ma'aikacin jinya ne yake yin aiki bai duba wani ba, kaga aiki yake, yana ta aiki akan wani, wancan kuma bai je ya duba shi ba, so ai ba zai iya rabuwa ba, dole sai dai ya zauna akan guda ɗaya. Mutane da dama sun taru, mutum 50 an kawo su, haɗari ne, wannan yana wayyo, wancan yana wayyo, wannan yana wayyo. Sanda kake kokowar ka gyara wannan wannan, ka gyara wancan wannan, to shi kuma can wani ya mutu baka zo kansa ba, ya za a kama ka da laifi? Ai Allah baya kama mutum da laifin abin da ba nasa ba ne ba. Dole sai abin da kake da iko a kansa shine za a kama ka laifi. Amma misali an ce ga wannan mara lafiya za a yi masa allura lokaci kaza, ko za a yi masa kaza lokaci kaza, kai kuma ka je kai zaman ka ofis ko ka ƙi zuwa aikin ma ba ruwanka ka ƙi, kuma abun ya kamata a ce an yi ba a yi ba, kuma ya haɗu da larura wannan abin ya jawo ya mutu, to kai kake da laifi, kai ka kashe shi, saboda kai ne haƙƙin abin yake hannunka. Amma ba abin da yake hannunka, kai ma aikin gabanka kake yi, to wannan babu komai a kanka. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, mijina ya sake ni saki ɗaya. Daga baya sai ya ce ya mayar da ni, ni kuma na ƙi komawa. Saboda malam, idan na ci gaba da zama da shi za mu iya haifar 'ya'ya masu lalura saboda jinina da nashi akwai matsala. Menene hukunci?
To wannan ai abu ne wanda yake a fili, za a je a bincika a gani. Gaskiya ne jininki da nasa akwai larura ta ciwo masu sikila, na ganin ba zai wuce wannan ba, ko kuma wani ciwo makamancin haka. Eh akwai, an yi bincike an yi, to ai bai ma zai kamata a bar ku ku zauna ba tunda an gano haka. To saboda haka sai iyaye su zo su zauna sai a raba aure. Ko iyaye sun yi rufa-rufa sun ce ba za su yarda a raba aure ba, sai a sanar da wata hukuma mafi kusa wadda take kula da irin wannan, kamar Hisba ko wani abu. Su za su shigo ciki su ga yadda magana take, su tabbatar da ita, su ɗaga ta kuma gurin da ya kamata a kai ta don a zo a yi, saboda ceton al'umma ne. Ba moriya ba ne ba, ba daidai ba ne ba a zo a riƙa haifar yaran da suna da larurori, ko su yaran suna wahala, kuma masu yaran kuna wahala. Kullum ana ta faman jaura a asibitoci, ana ta fama, kuma an tabbatar cewa wannan zamantakewa shine ya haifar da wannan. Inda babu wannan larurar zamantakewar da ba za a samu wannan ba. Magani ne, maganin haifar wa'annan yaran shine ya zama mai kaza ba zai auri mai kaza ba, mai kaza ba zai auri mai kaza ba.
To shikenan, tunda ilimi ne kuma masu ilimin ne suka tabbatar da haka, to haka ya kamata a yi. Amma zo ce an sake ta dole sai ta koma, kuma in ta koma ga irin abin da za a riƙa haifa, wannan bai halatta ba ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Ishaq da Masali Liman masallacin Juma'a na 'yan Kwamiti da ke nan Kano ya amsa dukkanin saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Kuma za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyin naku ta kan lamba 08096399266. To malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.